Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, bayan yin shiru na wasu kwanaki, a ƙarshe Babban Bankin Najeriya ya umarci bankuna a ƙasar da su ci gaba da hada-hada da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da 1,000 har zuwa ƙarshen wannan shekara. Hukumomin lafiya a Ghana sun fara kai allurar rigakafin cutar ƙyanda a cibiyoyin kiwon lafiya domin shawo kan ɓarkewar cutar da ya zuwa yanzu ta kama mutane 120. A wani sabon yunkuri na shawo kan matsalar tsaro, hukumomi a Nijar sun fara wani aikin karɓe makamai da mutane ke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar. A nan Amurka ana samun ƙaruwar amfani da jirage marasa matuƙa wajen harkokin yau da kullum, kamar aikawa mutane da biskit da shayin gahawa har ƙofar gidajensu. A ƙarshe dai, bayan yin shiru na wasu kwanaki tun bayan hukuncin kotun ƙolin ƙasar, Babban Bankin Najeriya ya umarci bankuna a ƙasar da su ci gaba da mu'amala da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da 1,000 har zuwa ƙarshen wannan shekara. 'Yan Najeriya sun yi ta sauraron matakin da babban bankin zai ɗauka tun bayan hukuncin kotun koli domin samun sauƙin hada-hada. Har zuwa yanzu dai ana ci gaba da fuskantar ƙarancin takardun naira a ƙasar. Sannan ana samun matsaloli wajen saye da siyarwa ta hanyar transfer daga banki zuwa banki. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta ɓullo da tsarin canza kuɗaɗen Najeriya, mutane da dama sun shiga halin matsi. Duk da cewa mutane sun fara sabawa da tsarin a yanzu, sai dai kuma babban ƙalubale da ake fuskanta shine na matsalar network a lokacin tura kuɗi ta wayar hannu, wato mobile transfer, inda wannan al'amari ya tilasta wa wasu 'yan kasuwa ƙin karɓar transfer, kamar yadda suka yi ƙorafin cewa ana tura musu shaidar shigar kuɗi na bogi, wato fake alert.
Saboda mutum zai zo ya sai kaya, wani zai haɗa kayan zai yi transfer bai shiga ba, kuma in ka bar mutum ya tafi, wani baka san inda yake ba, kai ba za ka alert ba. To kuma in ka bar wannan kayan, kwastoma zai kamar ka ci fuskarsa. To zai tura ba ga alert ba, kuma in ka bari kai baka san shi ba. To saboda haka da kwastomomin da mu ɗin masu kayan, gaskiya duka mun shiga ƙalubale. Amma addu'an da muke, Allah ya sa wannan abun ya zama alkhairi. In akwai network, dama ƙasashen da aka ci gaba wannan ba sabon abu ba ne. Akwai wannan, wallahi yanzu haka ya sai kana sama da sati 2, wallahi ban ga alert ba kuma ban san shi ba. Kuma har yanzu kai tun ina kiran wayansa yana ɗaga ma, ina kiran wayansa ma baya ɗagawa. Muna fatan ci gaba, kullum addu'an da muke ci gaba muke nema. Amma matsalar mu kukan da muke yanzu rashin network ne. Inda network kowa zai maka transfer, mu 'yan kasuwa mun fi son haka ma.
Yanayin transfer network ɗin ba kyau. In ka zo kai transfer ma kuɗin baya zuwa. Kuma me wanda zai ɗauki kaya yana son ya ɗauki kayansa ya tafi. To kaga wannan dole zai kawo wani challenges da za a samu ciniki ba zai yiwu ba. Dole sai network ya yi kyau tukuna. To amma ba kuɗin, ba network ɗin. Dan mu a nan shago mun yi experiencing irin wannan abun ya kai guda huɗu ko biyar. Saboda ni an tura min fake alert ɗin babu ma text message ɗin ma bai shiga ba. Ya shiga ya reading, amma daga baya kuɗin ya reversing gurin mai shi.
Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya amince da a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi na 200, 500 da kuma 1,000. To ko mutane suna samun kuɗaɗen suna shigowa hannunsu?
Gaskiya, magana da gaskiya, a babban layi da nake ciki babu wanda na ga tsohon kuɗi a wajen shi wanda aka fara amfani da shi. Har yanzu babu, sai wayannan sababbin kuɗin nan da aka cire 200 da naira 500 ɗin nan da 1000 ɗin nan su suke yawo. Ba ban sani ba ko akwai shi a hannun jama'a sun riƙe ne tukunna. Har yanzu dai gaskiya mu dai har yanzu akan sababbin ne muke amfani. Eh, gaskiya wannan tsohon dai kuɗin dai har yanzu kan gaskiya bai wannan ishe mu ba kuma bai shigo ba gaskiya.
Abdu Alibiyu tsohon ma'aikacin banki ne, ya ce wannan tsari ya sa wasu mutane cikin wahala, sai dai kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a ci moriyar al'amarin.
A bar gwamnatin mana ta tsara wannan abun, a ba ta lokaci. Don ni fa wannan canjin maganan Allah na gyara kasa ne. Duk gyara dole waɗansu su sha wahala. Ai akwai waɗanda ba sa shan wahala. Amma mafi su shan wahala, masu shan wahala su suka fiye yawa. Amma na lokaci ne. Da 1,000 ka ba wa mutum kafin canjin nan zai karɓa fa, zai maka godiya, amma kawai yana ganin ka ba shi da wani abu ne ya ya tafi. Yau tsakaninmu da Allah, 1,000 ba za ka je kasuwa ka yi cefane da shi ba.
Kana ba mutum 1,000 yau kamar ya tsuguna ya karɓa. Kaga darajar kuɗin ne ya ƙaru. Ni a ganina, idan Allah ya yarda, nan da wata 3 za mu ga komai zai fara zama normal. Ba zai taɓa zama as business as usual ba, amma wahalolin da mutane suka shan zai ragu. Amma in muka yi haƙuri, nan da wata 3 ina ganin in Allah ya yarda za mu samu sauƙin abubuwa. Lokaci ne, insha Allah zai wuce, amma kuma tattalin arzikinmu za ta yi fikin. Kuɗinmu za ta zama tana da daraja.
A yanzu dai babban burin 'yan Najeriya shine al'amarin ya inganta don jama'a su ci gaba da cin moriyar harkokinsu na yau da kullum. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
A ranar Asabar ɗin nan ne 18 ga watan Maris, miliyoyin mutane a Najeriya za su fita rumfunan zaɓe domin zaɓen gwamnonin jihohi da 'yan majalisu. Zaɓen dai zai gudana ne bayan jinkirin mako guda domin ba hukumar zaɓe ƙarin lokacin sake daidaita na'urorin da aka yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu. Zainab Aminu Abubakar jami'a ce a hukumar zaɓen Najeriya INEC, kuma muna tare da ita yanzu da haka daga Abuja. Hajiya Zainab, barka da kasancewa da mu.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare.
To wani shiri hukumar INEC ta yi na gudanar da waɗannan zaɓuka?
Amma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha da zai zo ranar 18 ga wata, ranar Asabar kenan. Dukka mahimman shirye-shirye da ya kamata mu gabatar mun gabatar da shi. Kayayyakin zaɓe da ake buƙata domin gudanar da zaɓen sun isa jihohi, sun isa ƙananan hukumomi. Mun ba da horaswa na musamman waɗanda za su yi aikin gudanar da zaɓen. Sannan kuma still za a sake kaman refresher training, kaman atisaye kenan na horaswa ɗin wa waɗanda za su yi aiki ranar zaɓe. Ma'ana kowace jiha yana da gwamna, akwai ɗan majalisa, 'yan majalisu na jiha ɗin. Saboda haka mutane dama suna da azama, suna ɗokin su ga sun zaɓi shugabanninsu a waɗannan matakan.
To wani fata kuke da shi ga al'ummar Najeriya?
Muna fata na alkhairi ga al'ummar Najeriya. Muna kira gare su da su fito su kaɗa ƙuri'arsu, a bi doka da oda, a guji faɗace-faɗace ko tashe-tashen hankula ko banga na siyasa ko duk wani abu da zai iya kawo matsala yayin da ake gudanar da zaɓen da ma bayan an gudanar da zaɓen.
Shin kun kamar wani lokaci ake sa ran za a fara fitar da sakamakon zaɓen gwamnonin?
Kamar yadda muka sani, shi zaɓe ya danganci wato yawan, kamar mu ce girman jihar, yawan ƙananan hukumomin da ake da shi. Ana duba yadda hanyoyi suke, wato terrain ɗin. Akwai wasu rumfunan zaɓe da suke sai an tsallake ruwa, wasu sai an hau tsauni, wasu sai an yi tafiya da babur, wasu sai an yi tafiya da ƙafa kafin a isa. Saboda haka tattara sakamakon zaɓen ma kuma dole haka ne zai zo a mataki-mataki. Sai an tattara matakin rumfunan zaɓe, matakin gunduma, matakin ƙaramar hukuma kafin a zo a sanar da zaɓe a kujerar gwamna.
To Hajiya Zainab, muna godiya.
Yawwa, mu wuni lafiya.
Hukumomin lafiya a Ghana sun fara kai allurar rigakafin cutar ƙyanda a cibiyoyin kiwon lafiya domin shawo kan ɓarkewar cutar da zuwa yanzu ta kama mutane 120. Jami'ai sun ce rashin isasshen shirin rigakafi ne ya haifar da ɓullar cutar. Ƙungiyar likitocin yara ta Ghana ta yi gargaɗin cewa cututtukan yara na iya ƙaruwa sosai idan ba a samu allurar rigakafi ba. Hamza Adams daga Kumasi ya aiko mana da wannan rahoton.
Asibitin gundumar Manhyia kenan a birnin Kumasi, ɗaya daga cikin cibiyoyin kiwon lafiya da ake gudanar da rigakafin cutar ƙyanda da ta ɓarke a Ghana. Asibitin ya cika makil da iyaye waɗanda suka ɗauki dogon lokaci suna jiran a kawo maganin rigakafin domin kare 'ya'yansu daga cutar.
Yarinya na ta samu 11 months. Tun 9 months nan ya ce a mata allura, da muka zo wai ba wani. Sabon wancan wata muka zo ba mu samu ba, amma watan ga muka zo mun samu an yi mata.
Yasa mun ji daɗi sosai, mun gode.
Kimanin yara 500 ne suka kamu da cutar ta kyanda tun bayan ɓarkewarta farkon wannan shekara. Jami'an kiwon lafiya a Ghana sun ce an samu ɓarkewar cutar a bana ne sakamakon ƙarancin rigakafin cututtukan yara kamar shan inna da ciwon hanta da kuma kyanda. Jami'an sun ta'allaka ƙarancin rigakafin akan yadda duniya ta fi mayar da hankali akan annobar coronavirus a shekaru 2 da suka gabata da kuma faɗuwar darajar kuɗin Ghana wato Cedi. Hakan a cewar wata likita a asibitin Manshiya ya kawo matsala sosai a asibitoci.
The time we had a shortage.
A lokacin da muka fuskanci matsalar ƙarancin rigakafin, sai adadin mata masu zuwa wannan cibiya ya ragu, kuma an samu jaririn da ya harbu da cutar kyanda a wannan asibiti, ko da yake a yanzu ya warke.
Well, baby is fine.
Masu sharhi akan sha'anin kiwon lafiya a Ghana sun ce akwai buƙatar gwamnati ta kara hazama a ɓangaren yaƙi da cututtukan yara.
Shortage of childhood vaccines.
Gaskiya ƙarancin rigakafin cututtukan ƙananan yara wata barazana ce babba ga lafiyar ƙananan yara a Ghana, sabida an daɗe ba a fuskanci barkewar measles a Ghana ba sai wannan karo. Lafiyan yara na cikin hatsari sosai, a don haka kamata ya yi da gwamnati ya yi ƙoƙarin ƙara yawan rigakafin domin ganin ba a samu matsala irin haka nan zuwa gaba ba.
To avert an outbreak moving forward.
Ofishin asusun UNICEF a Ghana ya ce ƙasar ta samu gagarumin ci gaba wajen rage mace-macen yara ta hanyar rigakafin cututtuka, inda ba a samu ko da mutuwa ɗaya ne ba sakamakon cutar kyanda tun daga shekarar 2003. Hamza Adam, Taskar VOA, Kumasi, Ghana.
To madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. A wani sabon yunkuri na shawo kan matsalar tsaro, hukumomi a Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS da EU da Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara wani aikin karɓe makamai da mutane ke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar. Hukumomin sun ce wanzuwar irin waɗannan makaman ne sanadiyar ƙaruwar matsalar fashi da makami da satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma ta'addanci a wasu sassan ƙasar. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton daga Yamai.
Irin yadda hukumar da ke kula da tattara makaman da ake riƙe da su ba kan ka'ida ba a jamhuriyar Nijar ke lalata bindigogin da ta samu wajen al'umma kenan. Lalata waɗannan bindigogin ya biyo bayan wani kamfe na musamman na yaƙi da makaman da ke yawo ba kan ka'ida ba a jamhuriyar Nijar da hukumar da ke yaƙi da wannan al'amarin ta shirya a wasu yankunan Nijar uku da suka haɗa da yankin Tilaberi da Tawa da kuma Difa. Wannan gangamin na yaƙi da makaman da ake riƙe da su ba kan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar ya baiwa hukumar damar lalata kimanin bindigogi 100 tare da sa hannu kan bindigogi kimanin 300. Sannan hukumar ta samu wasu gwamman mutane da suka amince su bayar da bindigogin da suke riƙe da su a rabin kansu.
Le projet vise à sensibiliser les communautés.
Manufar bullo da wannan tsarin shine faɗakar da al'ummar Nijar ire-iren illolin da ke tattare da riƙe bindigogi ba kan ka'ida ba, tare da ja hankalin al'umma na ganin ta miƙa bindigogin a gaban kanta, wato ba tare da an tilasta mata ba. Daga bisani za mu tattara bindigogin da muka samu mu lalata su. Yana da kyau 'yan ƙasa ya bayar da makamin da yake riƙe da shi ba bisa ka'ida ba ga hukumomin ƙasarsa domin a lalata makamin. Hakan zai sa a gobe ba za a yi amfani da makamin nasa ba wajen kai masa hari.
Manufar dai shirya wannan kamfen, wanda ya samu tallafin ƙungiyoyi daban-daban da suka hada da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ko ECOWAS da Tarayyar Turai, Da hukumar da ke kula da raya ƙasashen duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauransu, shine samar da zaman lafiya tsakanin al'ummar Nijar ta hanyar yaƙi da makaman da ke yawo a ƙasar ba kan ƙa'ida ba, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda ake fama da matsalar tsaro a wasu yankunan ƙasar da ke fuskantar hare-haren ta'addanci da satar mutane domin neman kuɗin fansa da fashi da makami da dai sauransu. A wani mataki na baiwa waɗanda ke riƙe da makaman ba kan ƙa'ida ba wata dama ta rabuwa da su a cikin salon alum, hukumar da ke yaƙi da wannan al'amarin ta bullo da wani tsari na ba da taimakon abincin dabbobi ga duk wanda ya amince ya miƙa wa hukumar makaminsa a raɓin kansa.
Saboda haka nan na muka aje makamai wanda muka aje, kowa sun gane dalili wanda muka aje makamai wanda muka aje kowa cikin Azawak. Kowa mun nemo haka nan na zayi. Kuma muna aiki tsakaninmu da Allah, mutanen Shintabaran da te da Tasra da Abalak da Tabalak da Kaw, haka nan na zami.
Tawagar dai ta hukumar da ke yaƙi da makaman da ake riƙe da su ba kan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar na tare da rakiyar wasu shugabannin ƙungiyoyin fararen hular ƙasar a wannan gangamin, waɗanda kuma suka yaba da tsarin bayar da taimakon abincin dabbobi ga waɗanda suka amince su miƙa hukumar makamansu a raɓin kansu.
Nous sommes dans une zone pastorale. Et qui connaît la zone pastorale, on connaît le problème
Al'ummar wannan yanki ta fi dogara ne da kiyo, kuma kamar yadda aka riga aka sani cewa a wannan lokacin ɓangaren na kiyo na fuskantar matsaloli daban-daban, musamman ma matsalar karamcin abincin dabbobi. Don haka muka yaba da wannan tsarin na hukumar da ke yaƙi da makaman da ake riƙe da su ba kan ƙa'ida ba, na taimakawa waɗanda suka amince suka bayar da bindigoginsu da abincin dabbobi. Sannan muna ƙara yin kira ga waɗanda har yanzu ke ci gaba da riƙe bindigoginsu da su gaggauta baiwa wannan hukumar makaman nasu.
de la collecte des armes illicites.
Makaman da ke yawo ba kan ka'ida ba a jamhuriyar ta Nijar an fi samun su ne a waɗannan yankunan Nijar uku da ake gudanar da wannan kamfen, wato yankin Tilaberi da Tawa da kuma Difa, waɗanda dama ke fama da matsalar tsaro. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A cikin watan Fabrairun nan ne ƙasar Kenya ta sanar da kafa dokar hana fita da daddare a ƙananan hukumomi shida da kuma shirin yin afuwa ga makiyayan da suka dawo da makaman da ke hannunsu bayan wasu munanan hare-hare da ɓarayin shanu da 'yan fashi suka kai a arewacin jihar Rift Valley. Sai dai bindigogi kalilan ne aka samu mayarwa ga hukuma, yayin da makiyayan suka ce suna buƙatar kare kansu a yankunan da ke da ƙarancin tsaro. David Lamoria ya aiko mana da wannan rahoton daga Lodwar, Kenya.
Makiyaya da 'yan kasuwa na tururuwar zuwa kasuwar dabbobi ta garin Lodwar da ke arewa maso yammacin Kenya domin sayan tumaki da awaki kalilan da ake saidawa. Ana hanzarin sake sayan dabbobin ne don maye gurbin waɗanda suka mutu sakamakon fari na tarihi da aka gani a ƙasar da kuma satar dabbobi. Makiyayi Peter Erot ya ce a cikin watan Fabrairu, 'yan fashin dabbobi sun sace masa shanu sama da 50 da kuma awaki kusan 200. Barayi ne ɗauke da bindigogi da ke sace mana dabbobi dare da rana. Ko a jiya wani ya yi yunkurin sace min akuya. Mun kama shi, amma 'yan sanda suka tafi da shi. A cikin watan Fabrairu, ƙasar Kenya ta sanar da ɗaukan tsauraran matakan tsaro bayan da aka samu ƙaruwar satar shanu da kuma hare-haren 'yan bindiga a cikin watanni 6 da suka wuce, da suka yi sanadiyar kashe farar hula fiye da 100 da 'yan sanda 14 a yankin arewacin Rift Valley. Gwamnati ta tura sojoji yankin, kuma hukumomi sun sanar da sanya dokar hana fita da dare tsawon kwanaki 30.
We have bandits.
An sami 'yan bindigar da suka kai hari kan motocin haya, amma mun ɗauki matakan tabbatar da magance wannan ƙalubalen da aka samu a yau da kuma kowace rana. Jami'ai sun kuma ayyana ba da afuwa ga mutane ta yadda za su iya miƙa makamansu ga hukumomi, amma sun ce makamai kaɗan ne aka miƙa. Makiyaya sun ce suna buƙatar bindigoginsu don kare kansu daga hare-haren da ake kaiwa akai-akai. Asibitin Lodwar da ake tura marasa lafiya ya cika da jama'ar da suka samu raunuka masu nasaba da bindiga.
Makiyayi Ingimo Kiringe ya ce ɓarayin shanu sun harbe shi a kafaɗa. A sani na a tsawon rayuwata, haka abubuwa ke faruwa a nan. A kullum sai an kashe mutum, an kuma sace dabbobi. Duk lokacin da aka kai farmaki, dole ne mu taka musu birki ko kuma mu bi su da bindigogi. Ta haka ne kawai abubuwa ke aiki a nan. Matsalar satar shanu ta bazu zuwa iyakokin ƙasashen Uganda da Sudan ta Kudu, lamarin da ke ƙara kawo damuwar cewa idan ba a magance matsalar ba cikin sauri, za ta ƙara girma.
Ana amfani da jirage marasa matuƙa a kullum wajen yaƙi, tabbatar da bin doka da kuma aikin gona. Yanzu ana samun ƙaruwar masu sana'o'i a Amurka da ke amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai wa mutane biskit da shayin gahawa har ƙofar gidajensu. Wakiliyar Muryar Amurka Julie Taboh na ɗauke da rahoton.
Wani abu da ba a saba gani ba yana faruwa a nan, yankin gabashin jihar Virginia. Ana isar da kayan abinci ga iyalan Bow ta hanyar jirgi mara matuƙi na drone, kuma hakan yana faruwa aƙalla sau ɗaya a mako.
It's super convenient for us.
Yana samar da sauƙi gare mu matuƙa kasancewar muna da tagwaye, ba sai mun ɓata lokacin ɗauko su ba mu zuba a mota. Tafiyar mintuna 30 ce, amma yanzu kamar mintuna 15 ne kawai don zuwa nan gidan. Bo yana odar abubuwan da yake buƙata ta yanar gizo daga shagon Walmart da ke kusa, ɗaya daga cikin manyan dillalai na Amurka. Shagon ya aika da kaya sama da 6,000 ta hanyar jirgi mara matuƙi na drone ga kwastomominsa a bara.
Drones,
Ƙananan jiragen na drone da gaske suna duba kwalaye daban-daban. Na ɗaya, dangane da kyansu da ingancinsu, suna da sauri sosai, haka nan suna da ƙarko. Kamfanin yana amfani da wani shiri da ake kira Drone Up don aikawa da manyan kayayyakin da aka yi oda. Bayan kastomomi sun yi oda ta yanar gizo, Drone Up yana ɗauko kayayyakin daga shago. Ana sawa a cikin kwali, a kuma ɗaurawa jirgin drone, kuma yana isar da kayan ga kwastomomi cikin mintuna 30. Aika kaya ta hanyar amfani da jirgin drone ya fi dacewa da mutanen da ke zaune a birane, musamman waɗanda suka tsufa ko suke da matsalar tafiya. Ana amfani da drone a wasu ƙasashe domin isar da kayan kiwon lafiya ga ƙauyuka, amma Amurka har yanzu ana gwajin yadda za a yi amfani da shi don kasuwanci. Kuma kamar kowace sabuwar fasaha, amfani da drone na fuskantar ƙalubale masu yawa kamar yanayi mara kyau da kuma sirrin kayan. Manhajar mu takan gano yankunan da ba ma son ya bi ta sararin samansu. Shi dai drone yana tsayawa kimanin mita 25 daga ƙasa, wanda ke taimakawa wajen sirrin tashi da kuma rage yawan hayaniya. Sai dai babban ƙalubale, in ji Drone Up, shi ne tsauraran ƙa'idojin da hukumar kula da jiragen sama ta FAA ta gindaya, wacce ke kula da hada-hadar jiragen na drone.
I think the FAA has done a great deal to
Ina tunanin hukumar FAA ta yi abin da ya kamata kan wannan fasaha ta drone, amma ba ta ci gaba da tsayawa tsayin daka kan inda aka dosa ba. A wata sanarwa ga Muryar Amurka, hukumar FAA ta faɗi a watan Satumba za ta buƙaci jiragen drone su rinƙa shelanta bayanansu, wani babban mataki da zai ba da damar kula da hada-hadar jirage marasa matuƙi.
Drone integration is a very big topic at the
Fasahar drone babban batu ne ga hukumar kula da zirga-zirgar jirage ta FAA. Muna magana kan yadda za mu shigar da su cikin tsarin zirga-zirgar jiragen sama da ake da su, yadda za a tabbatar da cewa an samar da tsarin da zai tafi daidai a sararin samaniya.
Yeah, I think the whole unmanned aviation in the future is really
Wanda hakan labari ne mai kyau ga waɗanda za su mori fasahar. Ina ganin duk jiragen marasa matuƙi a nan gaba za su kasance masu amfani ga kowa, yayin da ƙarin kamfanoni ke shigowa harkar. Za ku iya samun kayayyakin ku har gida cikin sauri da aminci, baki ɗaya a cikin ƙasa da ma sauran ƙasashen duniya.
Wata ƙungiyar agaji a Ghana tana amfani da ƙaruwar farin jini da wasan ƙwallon kwando da hukumar shirya gasar ƙwallon kwando a Afirka ke samu don taimakawa yara masu rauni a cikin al'umma. Wani shiri da aka fi sani da Dunk Grassroots yana ba horo ƙwallon kwando ga ɗalibai masu hazaƙar yin karatu. Ga rahoton Sinani Tot daga Jamestown, Ghana.
Emelia Bani ta kasance ta huɗu a cikin 'yan uwanta bakwai. Tana zaune ne a wani ƙauye da ke yankin Jamestown a birnin Accra. Ta yi mafarkin zama jami'ar hana fasa ƙwauri ta kwastam, wanda take da yaƙinin cewa Fasaharta ta iya ƙwallon kwando zai taimaka mata wajen cika wannan buri. Ta shiga wani shiri mai suna Dunk, mai taken bunƙasa haɗin kai, tarairayar ilimi a cikin al'umma. Ana wasanni ne da kuma ilimin zamani wanda ake buƙatar ɗalibai su kasance suna da sakamakon karatu mai kyau kuma suna ci gaba da buga wasanni. Emilia tana da ƙoƙari a harkokin karatu wanda ya ba ta damar samun nasarar tallafin karatu da ya ba ta damar ci gaba da karatunta.
If you are not doing well, then you have to stop and study
Idan ka gaza yin ƙoƙari, dole ka dakatar da wasanni sannan ka yi karatu har sai ka dawo da ƙoƙarin karatunka, sai kuma a barka ka ci gaba da buga wasa.
till you get back to where you were. Then you start playing the sports again.
Matasa ne ke jagorancin shirin Dunk Grassroots domin zaƙulo mata da ƙananan yara daga shekaru 8 zuwa 19 waɗanda suka fito daga gidaje marasa galihu. Shirin na amfani da wasan ƙwallon kwando a matsayin wata hanya ta sanyawa matasa ƙwarin gwiwar ci gaba da karatu da zuwa makaranta.
Once they are committed to the sports, they have good
Da zarar sun mai da hankali ga wasa kuma suna da rigunan wasa masu kyau suka kuma sami tawaga, suka tafi buga gasa a cikin motar bas, ba sa son su yi rashin nasara.
They don't want to lose that, right? So you introduce by saying, and it's very basic, it works, you know what I'm saying? You have to complete 2 hours of library before you play basketball.
Idan ka gabatar da ilimi da cewa ku kammala karatu na awanni 2 kafin ku buga wasan ƙwallon kwando.
4 p.m., everybody's here trying to complete 2 hours of study before they play.
Kowa na hallara a nan da misalin ƙarfe 4 na yamma don ganin sun kammala karatunsu na awanni 2 kafin su buga wasan ƙwallon kwando. Wani malamin makarantar mata ta Wesley Girls High School ya ce sun ga ƙarin yawan 'yan matan da ke shiga wannan shiri. Makarantar ta ɗauki ɗaliban Dunk 20 da suka yi karatun shekaru 4 kuma suka sami nasarar gasar wasan ƙwallon kwando na manyan makarantu na yankin da ma na ƙasa baki ɗaya a wancan lokacin. Vida Yabani malama ce mai koyar da wasanni ta ce shirin na shirya ɗalibai domin samun aikin yi baya ga wasan ƙwallon kwando.
After your retirement in the game or your injury during your time of play and you can't play again, where do you go?
Bayan yin ritaya daga wasan ko kuma ka sami rauni yayin buga wasan wanda ya haddasa mutum ba zai iya ci gaba da buga wasan ba, me mutum zai yi? Amma idan ka sami ilimi za ka iya yin wani abu da kanka.
But if you have your education background, you'll be able to have something on your own.
Tun bayan fara gasar ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka BAL a shekarar 2019, wasan ƙwallon kwando ya ƙara samun karɓuwa a ƙasa baki ɗaya. A watan Disamba, ƙungiyar kula da ƙwallon kwando ta Ghana ta ƙirƙiro da tawagar ƙwallon kwando ta maza da ta mata ta ƙasa domin su shiga gasar ta nahiyar Afirka. Muryar Amurka na haɗin gwiwa da gasar ƙwallon kwando ta Africa BAL don yaɗa labaran gasar.
We've been linking up with you. We get a calendar and we are trying to work around it for our teams to participate.
Muna tattaunawa da hukumar gasar ƙwallon kwando ta Africa BAL, muna da tsarin jadawalinsu. Muna ƙoƙarin aiki da jadawalin domin ganin tawagoginmu sun shiga gasar ta nahiyar Afirka. Jami'in Dunk Grassroots ya ce za su samar da wani tsari domin zaƙulo yara masu fasaha kuma waɗanda za su yi gogayya da takwarorinsu na wasu ƙasashe. Tahir, ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro Dunk da sauran jagororin, na fatan cewa ba su damar buga wasa a matakin ƙwararru zai sanya ɗalibai su ƙara sha'awar wasan ƙwallon kwando da ma shirin ilimin.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.